Wanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Sannunmu da saduwa cikin wannan shiri na musamman. Idan waɗanda ke tare da mu ba su mance ba, a 1999, a wannan shekarar aka mai da 29 ga watan Mayu na kowace shekara ta kasance a shekara ce, wata ne da za a hidimomi wanda suka shafi demokradiyya, wato shekaran farko da aka rantsar da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo. To tun daga wannan lokaci, a duk lokacin da aka ce 29 ga watan Mayu, akan duba irin yadda tafiyar demokradiyya ta kasance a ƙasar nan. Alhamdulillahi, wannan wata na Mayu ya sake dawowa, kuma a yau muna 29 ga watan Mayu. Shin ya demokradiyyar ƙasar nan ta kasance a cikin waɗannan shekaru tun daga lokacin da aka keɓe wannan wata? To in za ka yi batu na demokradiyya, tun da batu ne na siyasa, dole 'yan siyasa ne kamata ka samu su maka bayanin halin da ake ciki. Alhamdulillahi, mun yi sa'a mun sadu da mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Babayo Garba Gamawa. Ranka ya daɗe, barka da zuwa. Ya aiki?
Assalamu alaikum. Alhamdulillah.
To tare da ni akwai abokin aiki na wanda shi ya ta kaiwa da kawowa don tabbatar da ganin cewar shirin ya samu nasara. Sa'idu Tura, muna tare da shi. Barka da zuwa. Ya aiki? Sama da zuwa. To ranka ya daɗe, yau muna 29 ga watan Mayu, rana ta demokradiyyar ƙasar nan. Shin akwai ma buƙatar wannan ranar a Najeriya? A cewa an keɓe 29 ga watan Mayu don demokradiyya, demokradiyya tana buƙatar wannan rana?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A Najeriya, demokuraɗiyya tana da buƙatar wannan rana saboda dalilai. Dalili na farko dai, kamar yadda kowa sani, demokuraɗiyya mulki ne wanda yake na jama'a kuma don jama'a. Kuma duk lokacin da aka ce mutum ya yi wani abu, ai kamar mutanen da suke a tuna ranar haihuwarsu ne. Ko baka ce komai ba, ko baka yi biki ba, ko baka yi ba, za ka yi Allah godiya, yau Allah ya kawo ka shekara kaza. Kuma idan muka duba dimokuraɗiyyar Najeriya, ba ta taɓa samun tsawon lokaci ba tare da karan tsaye ba, irin yadda ta faro daga 1999 zuwa yanzu. Saboda haka ta cancanta a ce wannan rana ana tunawa da ita, domin wani lokaci ne da 'yan Najeriya suke tuna rana da suka yi zaɓe, kuma waɗanda suka zaɓa suke mulkansu. Aka ɗauki tsawon lokaci wanda idan wannan ta zo kaga an shiga shekara ya kai 11 kenan ana mulkin demokuraɗiyya ba tare da an samu wani a tuntuɓe ba.
Suleiman?
Ranka ya daɗe, duk lokacin da ɗan takara ya fito da jam'iyyarsa suna da manufofi. Sukan je wajen jama'a su faɗi irin alƙawarurrukan da za su yi domin jama'a su zaɓe su. Ko za ka iya tuna irin alƙawarin da kuka ɗauka mutanen jihar Bauchi kafin a zaɓe ku?
Ai, mun yi alƙawura da yawa. Mun yi alƙawura da yawa, kuma cikin yardar Allah, Allah ya taimake mu ƙarƙashin shi mai girma gwamna Malam Dr. Isa Yuguda, waɗansu alƙawuran an cika su, waɗansu kuma ana kan hanyar cika su. Lokacin da muke campaign, duk da a lokacin nan takarar majalisa nake yi, amma wasu daga cikin abubuwan da duk wanda ya je ke ambatawa, akwai maganar rage zaman banza a jihar Bauchi, wanda kuma idan muka yi la'akari da yanayin da muka samu kanmu a yanzu, kowa zai zamanto sai da a gare mu an rage zaman banza musamman a tsakanin matasa. An samar da ayyuka fannoni daban-daban, banda ma naɗin matsayi irin na siyasa, matsayi na ɗaukan aiki shiga aikin gwamnati kansa an yi wanda a kusan nan ba taɓa yin irinsa ba.
Kuma an yi maganar abin da ya shafi rayar da karkara da kuma samar da ingantaccen ilimi da kiwon lafiya. Idan muka duba lokacin da gwamnatin nan ta shigo, akwai guraren da yake ko kai ɗan garin ne baka sha'awan ka je garin saboda rashin hanya. Amma yau Allah ya kawo mu an waye gari waɗannan gurare gaba ɗaya ko dare ne ko baƙo ne kake da buƙatar zuwa za ka je. Kuma waɗannan gurare ba wa gefe ɗaya ba ne kawai. Akwai wannan yanki na Bauchi ta Kudu, akwai a Bauchi ta Tsakiya, akwai a yankin na Bauchi ta Arewa. Guraren da yake kafin wannan gwamnati ɗin babu hanya, amma Allah cikin ikonsa ya ba da dama an samar da hanyoyi. Kuma in muka koma ga abin da ya shafi fannin ilimi, kowa zai iya yarda da ni cewar kafin wannan gwamnati ta zo ta, dukkan manyan makarantu na jihar Bauchi akwai abin da ake cewa accreditation, wato kamar rajista na tantance cewar wannan makaranta ta cancanta ta gabatar ko da ta horar da ɗalibai akan fannoni kaza da kaza da kaza. To kafin wannan gwamnati ta zo sun rasa dukkan waɗannan, ba su da wannan tantancewa ɗin, wato accreditation nasu ya yi lapse, ya mutu kuma ba a sabunta shi ba. Amma zuwan wannan gwamnati dukkansu an sabunta su. Ko ina yanzu duk wanda ya samu horarwa daga wata makaranta ta sama da sakandare a jihar Bauchi, to zai iya zuwa duk wata makaranta da take faɗin duniyar nan ya karatu. Saboda me? Saboda NBT, wato National Board for Technical Education, ta san da wannan makaranta, ta mata accreditation, kuma tana cikin list ɗinta. Sannan idan muka duba, muka dawo ƙasa da fannin secondary schools, wato makarantu na gaba da primary, yanayin da yara suke ciki na rashin gun kyakkyawan gurin kwana, rashin gun kyakkyawan azuzuwa na ɗaukan darasi, rashin kyakkyawan abinci, rashin ruwan sha a makarantu, rashin ingantattun malamai da kuma gurin kwanan malaman kansa ya kawo naƙasu a abin da shafi ilimi. To amma cikin yardar Allah yanzu idan muka kewaya za mu ga yadda makarantunmu suke, an yi musu gyara wanda yake ba a taɓa yin irinsu ba a jihar Bauchi. Domin Allah ji ƙwarai, tun lokacin zuwan Tatari Ali da kuma kafin zuwansa, makarantun sakandaren da suke jihar Bauchi ba a taɓa juya an gansu an musu abin da wannan gwamnati musu ba. Yanzu yaro zai je makaranta yana da gun kwanciya mai kyau, yana da gun ɗaukar darasi mai kyau, yana da abin zama, kuma an inganta abincinsu, kuma an samar musu kowace makaranta borehole yadda babu dama yaro fita ya je wani guri neman ruwa. Cututtuka kansu sun yi sauƙi a makarantu, saboda da ga yawanci yara suna fama da zazzaɓin typhoid saboda ba su da kyawun ruwan sha. To wannan da kuma gyara gurin gidajen malamai da kuma ƙarin albashi da aka yi a nan jihar Bauchi da kuma samar musu ɗan abubuwan tafiya da aka yi, wato motoci da sauransu, babura, ya kawo malaman kansu yanzu suna da hazaƙa fiye da da. So kowanne muka duba za mu ga cewar alkawarin da aka yi an cika waɗansu, waɗansu kuma ana kai. Domin duk aikin da aka fara yin sa ba ƙare shi ba, za a ce masa ana kayan sa, ko ba haka ba? Yawwa. Sannan kuma idan ka dawo ga kiwon lafiya a nan a jihar Bauchi, asibitocinmu da suke waje, kamar mu wa'inda ba 'yan cikin headquarter ba, idan matarka ba ta da lafiya ko kai kanka ko ɗanka, kamar ni zan ba da misali gari na, ko gwajin jini ne daga Gama sai ka taso ka zo ka Azare ka biya an yi maka. Ko ɗaukan hoto ne, wato x-ray ko scanning, sai ka taso daga Gama ka zo ka Azare an yi maka. Alabashin baka da kuɗin da zaka zo na asibitin Azare, sai ka koma Gama, likitan Gama ya maka abin da ya kamata. Amma yanzu duk asibitin da ka kewaya an samar da na'urori wanda mata masu ciki ba su da matsaloli. Akwai ultrasound machine na duba lafiyar yaro da sauransu, akwai scanning machine masu duba cututtuka na cikin jiki, akwai na'urorin ɗaukar hotuna don masu ciwon tari da sauran cututtuka na ƙirji, ko kuma na'urori na gwaje-gwajen jini da su kaki su bayan da sauransu, duka ko ina an samar da su. Kaga wannan duka ci gaba ne. Sannan kuma muka duba kafin zuwan wannan gwamnati, duk matar da take a jihar Bauchi, in dai ta je aihuwa asibitin gwamnati, Ba za a ba ta guri a gado ta ce kwanta a gadon nan ba sai ta biya wani kuɗi. Amma daga zuwan gwamna ci ya soke wannan. Kowace mata a jihar Bauchi in dai tana da juna biyu za a na ba ta magani kyauta, ana mata awo kyauta har Allah kawo ta ranar aihuwa. Sannan kuma in ta aihu da ita da yaron da take shayarwa har ya kai shekara 5 magani kyauta ne. To haka duk wannan abubuwa ne wanda yake lokacin nan an yi alkawarin su za a inganta rayuwar jama'a, kuma inganta rayuwar su ne wa'annan abubuwa.
Haka ne, idan mutum ya tafi makarantar sakandare school ta Das, ya tafi na Bardo, ya tafi Yana zuwa Disina, duk irin ayyukan da aka yi, an yi ayyuka masu kyau. To amma menene gwamnati ta yi? Misali, na je Disina na ga yadda yara a garin wasa suka bata wasu windoji a makarantar duk da aikin da aka yi. Me gwamnati ta yi na ganin cewa irin waɗannan ayyuka da aka yi an lura da su yadda ya kamata, sun samu shekaru masu tsawo ana amfani da su?
Kamar Disina da kai magana kai, mun je mu Disina da mai girma gwamna lokacin da aka buɗe makaranta ɗin, lokacin da aka je aka kafa musu injin su na wuta da borehole da sauransu. Kuma a lokacin ma da muka je, mai girma gwamna ya kula da cewa akwai window guda ɗaya wanda ke taɓa, kuma an jawo hankalin principal ɗin, an nuna cewa duk lokacin da samu irin wannan a tabbatar da cewa an je an ɗauko mai walda a cikin gari ya zo gyara, ba sai a biya lalace. Saboda yadda ake gudanar da makarantun yanzu ya sha bamban da yadda ake gudanar da su da. Da principal ba shi da wani abu da zai iya yi na ₦10 inda ba albashin su zai ɗauka ba. Saboda me? Ba shi da wani abun da zai iya sayan wani abu makaranta, ba shi da wani abu zai iya gyara wani abu. Amma yanzu gwamnati tana la'akari cewar akwai abubuwan da ba sai sun taso sun zo kuɗa sun kawo complain ba. Ƙanana ƙanana ƙananan abubuwa ya kamata a ce su ma sun yi da kansu. Kuma ilimin nan kamar tsaro ne, hakki ne da yake wuyan kowa, ba hakki ne da zaka bar shi kawai a ce a komai abin ₦10, abin miliyan sai gwamnati ba. Wani abin in kai ma a matsayinka na malami, kai ma makarantar da kake aikin ta gyaru, kai kanka za ka samu kwanciyar hankali, kuma ɗalibai za su san cewa eh kana da kishi, domin gashi ba ka bari abubuwa su lalace.
Su kuma iyayen yara fa?
Iyayen yara kasan suna da ƙungiya na iyayen yara da malamai, kuma wannan wanda ƙungiya suna kan ɗan yi wa kansu haraji mai ₦10, mai 20, suna ɗan tarawa lokaci lokaci saboda waɗansu abu in suka tashi ba sai an tuntuɓi gwamnati ba. Abin da bai fi ƙarfin PTA ba, ƙungiyar ba, to za su iya da kansu. Su ne irin waɗannan ƙananan ƙananan gyare-gyaren, wani waldan ₦50, waldan ₦100, kaga ba sai principal ya taso ya zo ya ce kwamishina window ta ɓalle za a yi waldan ta ₦100 ba. Wannan ma hankali ba zai ɗauka ba. So duka irin wannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da su ma suke yi domin inganta.
A makon da ya gabata, kwamishinan kiwon lafiya ya tara jami'an asibitocin jihar Bauchi baki ɗaya, ya ja kunnen su akan jita-jitan da ake yi na karkatar da magungunan da ake ba da kyauta ga al'ummar jihar Bauchi. Wani irin goyon baya gwamnati za ta bashi don tabbatar cewa an hukunta waɗanda aka same su da hannu cikin wannan zargi?
To ai shi kansa daman ba ya magana a matsayin shi kansa ba, ya magana ne a matsayinsa na kwamishina, kuma wanda shi ne babban jami'in gwamnati a wannan guri, shi ke kula da ita. Kuma duk wani abin da ya shafi asibiti a jihar Bauchi shi gwamnati za ta tambaya. Kuma wannan problem ko wannan matsala, a saboda koke-koken da ake samu, an yi kwamiti musamman wanda yake bi asibiti asibiti, zai je duba ɗakin ajiyar maganin, wato pharmacy store, sannan kuma zai je ward wanda ya kwantar da yara ƙanana da kuma ɗakin masu haihuwa, a tambaye su. In an ga magani a gaban yaro ko a gaban mata ta aihu, za a ɗauki maganin a duba a ina waye baki, saya kika yi ko a asibiti aka baki, in saya ce waye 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 rubuta ki je ki zuwa waje. To wannan dai tsarin da muke kenan, kuma insha Allah na tabbata Bahaushe ya ce rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ta mai kaya. Duk wanda yake da irin wannan halin, ina tabbatar muku da cewar duk dabararsa, duk hikimarsa, wata Allah zai fallashe su. Saboda babu hujja gwamnati ta da biliyoyin kuɗi, kuma kuɗin nan na jama'a ne, na 'yan jihar Bauchi ne. Gwamnati bata ji kyashin sayan maganin a biyo talaka ba. Kai kana ma'aikacin asibiti ka ji kyashi saboda ko kana da aboki mai kemis, Ko kuma kai kana da kemis, a ce maganin gashi nan ka ɗauka ka bayar kyautar, sai ka ji kyashi, sai ka ci aje a siyo a waje. Wanda kuma muna da tabbaci cewar magungunan da kamfanin da gwamnati ta yi yarjejeniya da su, Limet, suke kawowa sun fi da yawa daga cikin magungunan da ake so a kasuwa inganci. So da haka za mu ɗauki mutum a matsayin ɗan zagon ƙasa ne ma a wannan gwamnati, in dai za a kai magungunan don kawai ka ɗauka ka bayar sai ga gare ka. Daga Bauchi da ake ɗauka, duk asibiti ake bi ake raba musu magungunan nan. To in dai ka ga mace ko yaro ƙarami an sayi magani a waje, to akwai wani matsala na rashin kishi ko na rashin biyayya ko na zalunci a gurin ma'aikata asibiti, amma ba da wurin jihar, gwamnatin jihar Bauchi.
Ɗan kada ana batun cewar asibitocin nan wanda mutanen Millennium Development Goals suke ginawa sun gama, akwai ambulance ambulance da a raba zuwa waɗannan asibitocin, amma ana da cewa za a bar ambulance ambulance asibitocin ƙananan hukumomi ne ba asibitocin ba. Wai dalili shine saboda ƙananan hukumomi su iya gyara su su lalace. Na'am.
Idan za a yi asibiti a ƙauye a cikin daji, sannan kuma a ɗauki motar gwamnati saboda asibitin ajiye ta a headquarter local government, ai ba ta amfani ba. Inda haka ne sai a ce asibitin ma gina shi a headquarter local government. Duk da asibiti yake, in za a kai ambulance gurin da asibitin yake a za a je, saboda a nan ne damuwar za ta taso wanda ta ƙarfin wannan ma'aikacin zai ce a ɗauki mijin ita a kawo shi headquarter su ya general hospital. So wannan jita jita ba gaskiya ba.
To ranka yake, kamar akwai mutanen da zaka suna yawo waje-waje suna neman taimako, irin wanda aka ba su jinya a asibiti na irin fara ina an tura su asibitin koyarwa a je a musu jinya. Me gwamnati take yi ko ƙoƙarin samar da magunguna ma waɗannan mutane ko kuma kuɗin jinya ɗin waɗannan mutane da suka zo yawo cikin gari suna neman taimako da sha'anin kiwon?
To ka san wato banda Allah ba mu iya mutum duk inda ka kai ƙoƙarinka, kuma dole ne mu yarda da cewar wata jinyar ma ta ƙarya ce. Wani wallahi za a gan shi yana yawo da takardar asibiti a hannunsa, amma ba jinyar gaskiya ba ce. Dole ne ku yarda da wannan. Saboda haka a jinya kuma babu wanda yana da halin taimakon mai jinya ya ce bai taimake shi ba. Gwamnati takan shigo ta taimaki waɗansu masu jinya wanda yake jinyar a hankali ma ta ba ƙarfin mutum da kansa iyo kansa. Misali, baka da lafiya, asibitin Bauchi ce ba zai iya ba, ya tura ka Kano, ko Kano ta ce ba ta iya ba, ya tura ka wani Ibadan. Wataƙila Ibadan ta ce ba za ta iya ba, ta tura ka waje. Ka kana ɗan jiha, kana da kowane yanci ka rubuta kawo report ɗin da likitoci suka yi. Gwamnati kuma ta yi kwamiti ƙarƙashin shugaban wannan babban asibitin namu na koyarwa. Duk case ɗin da ya fi ƙarfin waɗannan asibitoci namu, inda sai an kai mutum wajen gwamnati ta ɗauki ɗawainiya ta kai shi. Kuma ba wai sai kai ɗan wani ba ne. Yawa an yi dewa kuma ana kan yi, amma abin da bai fi ƙarfin likitocinmu ba, to doka ne ma ka ce a kai mutum ƙasar waje. Yawa.
Wanda da idan ka yi batun irin nasarorin da aka samu a gwamnatin nan, to wani abu da mai muhimmanci da baka taba ba shine batun aikin gona, musamman ma da ake ta ƙoƙari ake tabbatar cewa za a samu ƙarancin ruwa a daminar bana.
To kasan a gwamnatance, ga abin da ya shafi aikin gona, gwamnati tana da haƙoƙi kamar haka. Na ɗaya, gwamnati tana da haƙƙin wayar da kan manoma akan yadda za su yi amfani da takin zamani da kuma sauran ma'adinai irin chemical, spray chemical da sauransu, wato enlightenment campaign, wanda kuma wannan haƙƙi ne da yake ƙarƙashin BSADP, hukumar aikin gona ta jiha. Sannan na biyu, gwamnati ta samar wa manoma taki a kan lokaci, wanda kuma tun da gwamnatin nan ta shigo za ku iya zamantowa sai kuma kowane mutum jihar Bauchi ya sani gwamnati na yin wannan ƙoƙari ga cewa taki ya shiga hannun manomi kai tsaye, ba ta hannu hannu ta hannun 'yan cuwa ba, sannan kuma akan lokaci. Na uku, Wato gwamnati samar da ɗan wani rangwame kan taki, saboda in ka ce taki a yadda ka siyo shi haka za ka sai da shi, ko talaka ba zai iya siya ba. Dole gwamnati takan yi rangwame wani lokaci kashi 40, 50 har zuwa kashi 60 cikin 100. Kuma na san cewar daga shigowar wannan gwamnati zuwa yanzu ayyukan aikin gona a jihar Bauchi sun ci gaba. Idan muka duba ko da tsadan abinci misali a jihar Bauchi da yanzu da kafin gwamnati ta shigo da bambanci. Saboda me? Saboda daɗin an yi buris, an yi aiki, an yi banza da aikin noman, ba a wayar da kan mutane, ba a ƙarfafa mutane gwiwa su koma da gona ɗin, sannan kuma ba a samar musu abin da ya kamata a kan lokaci. Kuma 'yan cuwacuwan taki sun zo sun cika jihar. Kowace ƙaramar hukuma ka je, in ka je store ɗin da ake sayar da taki, zaka cewar idan ka san mutum 100 to za ka samu mutum 60 ba a jihar Bauchi ba. 'Yan cuwa-cuwa ne daga waɗansu jiha za zo su sai takin su kai jihohinsu, ko ba ka ba? To amma gwamna sai ya ce a yi doka ma duk wanda aka kama shi da wannan hukunta shi. To wannan sai ya kawo cewa ana barin takin a waɗanda aka kawo su amfana. Kuma Allah ya taimake mu ana yin noman, kuma Allah na ba da albarkar noman, abinci baya tsada kamar da. Ba za a ce a'a yana arha ba, amma dai tsadansu bai kai kafin gwamnati na ta shigo ba.
Kafin Suleiman ya tabbata ta gaban kai ɗaya, akwai hatsi a rumbun gwamnatin jihar Bauchi wacce ajiye don al'ummata?
Usman, a bana wato ba a saya ba, kuma kowa ya sani cewar ana da matsala abin da shafi kuɗi, ba jihar Bauchi kawai ba kuma Najeriya kawai ba. Matsala ce wanda yake ta shafi kusan dukkan duniya. Na ɗaya kenan. Na biyu, a gwamnatin nan ta riga ta ɗauko manya-manyan ayyuka kamar yadda na faɗa a baya, gyare-gyaren asibitoci, gyare-gyaren makarantu, da hanyoyi, samar da ruwan sha da sauransu. To sai ya zamanto ba a da wani rara wanda yake za a iya ɗauka a siya wannan hatsi, saboda me? Shi kansa abinci kana da lafiya za ka ci shi. Sai muka cewa to inganta lafiyar al'umma da samar da ilimi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Don haka aikin da gwamnati ta fara yi na gyare-gyaren asibitoci da samar da ingantaccen ilimi da samar da ruwan sha a karkara da hanyoyi, bai kamata shi ma ce an dakatar da shi ba. Shi kan wani damun wani tallafi ne wanda gwamnati take yi domin tausayawa. Kuma a duk lokacin da yanayi ya dan ba da sarari, shi ne ake irin wannan, wato akwai ɗan excess. Yawa, sai dai muna tsammani daga gwamnatin tarayya akwai allocation da za a rarraba mana, kuma da talaka shi da amfanin Allah da.
To ranka daɗe, cikin ikon Allah kun ci shekara 3 da wa'adin da constitution ta ba ku, kundin tsarin mulki, yan shekara 1 rage, me kuke da niyyar aiwatarwa don moriyar talaka?
To ai sai dai ka ce me za a ci gaba da aiwatarwa. Ai talaka kan a jihar Bauchi in bai ce san barka ba, bai kamata ya ce Allah wadarai ba. Saboda ni na sani in talaka zai yi wa wannan gwamnati adalci, wato gwamnatin da ta fito ta duba ta ga cewar ɗan talaka ya cancanta ya zamanto kamar ɗan kowa, ba a taɓa yin irin wannan gwamnati ba. Zan ba ku wannan misali akan 'ya'yan talaka da aka ɗauka misali zuwa karatu a ƙasashen waje. Ba a taɓa yin irin wannan ba, musamman ma a zamani na kusa-kusa irin namu. Talaka ne wani da kyar zai biya wa ɗansa kuɗin da zai sakandare ya gama secondary school, wanda haka ya tabbata ranar da gwamna ya sallama da 'ya'yan jihar Bauchi za su karatun tuƙin jirgin sama a Amurka. Akwai wanda ya ce wallahi da kyar ya biya ɗansa kuɗin da ya je SSCE da NECO, amma yau gashi gwamna zai tura shi ƙasar waje har Amurka ya je ya yi karatu, kuma ya ce kar uban yaro tura yaro ko da kuɗin abinci plate ɗaya, gwamna ta ɗauki ɗawainiyarsa. Kuma yaran nan suna nan da yardar Ubangiji muna tsammanin a watan 9 zuwa watan 12 kowansu zai gama karatunsu zai dawo a matsayin matuƙin jirgin sama ko mai gyaran sa. Sannan kuma ka duba likitoci da aka ɗauka, 'ya'yan talakawa ne, babu zancen wani ɗan kwamishina ko ɗan gidan gwamna ko ɗan gidan deputy gwamna. Duk wanda ta zo ta yi jarrabawa inda ta ci ko baban ta gyarta yake yi, ta tafi.
Sannan kuma a yin ka duba ka gani cewar kafin wannan gwamnati akwai hujjoji, akwai record na mata sukan mutu ma a dalilin mazansu ba su da kuɗin da za su biya a karɓe su a ɗakin haihuwa. Amma duk wannan yanzu ya zama tarihi a jihar Bauchi. Sannan idan ka duba misali, kafin zuwan wannan gwamnati, duk gidan da ka samu mutum 7 zuwa 10 sai ka samu mai typhoid fever. Wannan tabbas kai bincika tsakanin makwabtanka ko gidanka. Saboda me? Saboda ruwa daga Gombe haka ake turo shi, sai dai kawai ta ce dan yayi da sauransu a turo mutane su sha ba tare da an sa musu chemical ɗin da zai kashe ƙwayoyin cututtuka ba. Amma daga zuwan wannan gwamnati, gwamnati a ɗauki ruwan nan a kai shi babban kamfanin ruwa da yake Abuja, a gwada a ga meye problem ɗin da yake damun mutane masu shan ruwan nan da suke kama da wannan cuta. Aka gwada aka ba da irin chemical ɗin da ya kamata a ce shi ake sakawa a ruwa. Wanda duk watan duniya yanzu, duk watan duniya a takaicen da ana sayan kilogram da ya kai 120,000 na chlorine. So yanzu dan Allah da annabi kai kanka ka tambayi kanka, ko in ka koma ka tambayi makwabtanka, mutum nawa ne a tsakanin kuma sai typhoid fever? Kaga wannan ma dukkanin talaka ne, ko ba ka ba ne? So sannan kuma 'ya'yan da suke zuwa makarantun nan suke zama a fulo, yaro in ya je hutu kafin a in ya je makaranta kafin ya hutu, wannan sai ya bule saboda mai a ƙasa yake zama, ko na zama akan dutse ko na zama akan wani reshen itace. Amma gwamna ya ce kowane yaro a yi laminated, ba ma kujera haka kawai irin ta kowane guri ba, yadda ka san glass haka yake da 'ya'yan talakawan da suke zama a kai suke karatu. Sannan kuma in ka duba ka gani abincin da yaro zai ci da a makaranta, wallahi tallahi karen gidan wani in ka zuba abincin ba zai ci ba. To amma yau yaro zai ci abinci da nama, shinkafa da wake, ko shinkafa jollof, ko tuwo na garin masara fa yanzu shine gabza a makarantun na jihar Bauchi. Wanda da kuma gero ne kawai za a ɓarza shi, ba tacewa, ba surfa, ba komai, za a je a zuba tukunya ko masara, ba surfe, ba tankaɗe, ba cire kura, ba komai, haka za a zuba yaro ci. To amma yau aka ce garin masara ɗan kanti wanda za ka saya shine yaron ka zai ci a makaranta a matsayin kamar shine abinci mafi kaskanci a gunsa. So duk waɗannan abubuwa talaka ne mai moriyansa. Kuma makarantu a jihar Bauchi, alhamdulillahi, uban yaro ba zai sa yaro littafi ba, uban yaro ba zai sa yaro katifa ba, uban yaro ba zai yi kukan yaronsa ya je makaranta bai da abinci ba. Amma da ka sani cewa tukuna wanda ba shi da ƙarfin da zai sa ɗansa garin kwaki ma, sai da tara yaro kan zuwa gidansu a daka masa da shi da garin ƙaragokin kwanta yana ci. So duk waɗannan abubuwa an yi ne saboda talaka shi ma san cewa shi ma ɗan ƙasa ne, shi ma yana da 'yanci, kuma wannan gwamnati tasa ce, kuma gwamnati ta damu da rayuwarsa kuma tana so ta inganta masa rayuwa. So abubuwa na inganta rayuwar talakawa kan sai dai ƙari. Already ana yi, sai dai ƙari ko kuma ci gaba da ɗayan wanda ake da.
Na fahimta. Baɗi ko hakan Allah sa muna raye, ana ƙoƙarin rantsar da sabuwar gwamnati.